Tashin hankali na ƙaruwa sosai a yankin Tekun Fasha. A cikin awannin da suka gabata, rundunar dakarun juyin juya hali ta Iran, wato IRGC, ta ce makamai masu linzami guda biyu sun ritsa wani jirgin ruwan yaƙin Amurka a kusa da tsibirin Jas da ke mashigin tekun na Hormuz. A cewar su, hakan ya faru ne bayan an yi wa jirgin umarnin ya tsaya, ya ƙi tsayawa. Sai dai kuma rundunar sojin Amurka ta musanta wannan ikirari. Haka kuma ƙananan jiragen ruwan Iran na ci gaba da kai komo a yankin, inda suke tsaye da manyan jiragen ruwa tare da yi musu kashedi ta hanyar rediyo. Har ila yau, Iran ta yi kashedin cewa duk wani yunƙuri na Amurka na shiga wannan mashigin ruwan na Hormuz za ta ɗauke shi a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga abin da suka ce: Amurka ce kaɗai 'yar fashin teku a duniya da ke da manyan jiragen ruwa masu ɗauke da jiragen yaƙi. A yanzu haka ƙarfin na fuskantar 'yan fashin teku ba zai gaza wa ƙarfin na nutsar da jirgin yaƙin su ba. Sannan muna sanar da ku ku shirya fuskantar makabartar manyan jiragenku da dakarunku kamar yadda kuka bar tarkacen jiragenku a Isfahan. Sai dai amma wannan kashedin na zuwa ne a daidai lokacin da takun saƙa ke ƙara ƙamari tsakanin Tehran da Washington. An samu wata yarjejeniyar tsagaita wuta tun a ranar 8 ga watan Afrilu, amma tattaunawar da ake yi domin mai da yarjejeniyar ta dindindin ta ci tura. Kuma babban abin da ke haifar da wannan takaddamar shine batun ikon sarrafa mashigin Hormuz, inda kashi 20 cikin 100 na man fetur da iskar gas na duniya ke bi ta wurin a kullum. Wanda a yanzu haka shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da wani sabon shiri. Ya ce dakarun Amurka za su fara yi wa jiragen ruwan da suka makale rakiya domin fita daga mashigin ruwan tekun, wanda wannan aiki da ya yi wa lakabi da Project Freedom, wato aikin ƙwato 'yanci. Trump ya bayyana shi a matsayin wani yunƙuri na tallafin jin kai don ceto dubban ma'aikatan jiragen ruwa da suka makale kuma suke fama da ƙarancin abinci da sauran kayayyakin masarufi. Jirginmu ya kusa cika wata guda a nan, amma tun ranar da muka sauka, wato 3 ga watan Maris, an kawo mana hari da wani jirgi mara matuki. Ba mu san daga inda harin ya fito ba, sai dai mun samu labarin cewa daga Iran ne. Harin ya sauka a kusa da wata tankar mai da ke dab da jirginmu. Sai dai a cewar rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato US Central Command, aikin zai ƙunshi dakaru 15,000 da manyan jiragen ruwa masu harba makamai masu linzami da kuma jiragen yaƙi sama da guda 100. Sannan za a yi amfani da na'urori masu sarrafa kansu. Babban burin wannan aiki shine fitar da jiragen ruwan dakon mai da suka makale lafiya daga yankunan tekun da aka toshe. Sai dai kuma Iran na kallon lamarin ta wata fuska daban. Jami'an Iran sun ce duk wani katsalandan da Amurka za ta yi cikin wannan sabon tsarin na kula da teku zai zama tamkar karya yarjejeniyar tsagaita wutar ne. Kwamandojin Iran sun dage kan cewa dole ne duk wani motsin jiragen ruwa ya kasance tare da amincewar dakarunsu. Ga abin da suka ce: shugabannin masu laifi da kuma dakarun sojojin Amurka 'yan ta'adda masu zalunci, wanda a 'yan kwanakin nan suka koma yin sata da fashin teku a ruwan ƙasa da ƙasa, lamarin da ke jefa kasuwanci da tattalin arzikin duniya cikin haɗari tare da ƙawayensu, ya kamata su fahimci cewa al'ummar Iran jajirtattu ne kuma masu ƙarfin hali. Sannan kuma dakarun sojin Iran masu ƙarfi shirye suke da su nuna a aikace cewa za su mayar da martani mai tsari kuma na nadama ga duk wata barazana ko wuce gona da iri a kowanne mataki a kowanne yanki na ƙasar Iran. Mashigin tekun Hormuz na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya, kuma tun bayan da Iran ta tsananta matakan tsaro a lokacin yaƙin da ya ɓarke a watan Fabrairu, aka samu tsayawar jigilar kayayyaki, wanda hakan ya sa farashin man fetur da iskar gas ya tashi matuƙa da gaske, wanda hakan ya shafi jigilar takin zamani, lamarin da ya haifar da fargaba ga harkokin noma a duniya baki ɗaya. Idan wannan yanayi ya ci gaba da tsawaita kuma ya ɗauki lokaci kafin al'amura su koma daidai, muna iya fuskantar ƙarancin takin zamani nan da shekara mai zuwa, wanda hakan ya sa muka yanke shawarar siyansa da yawa a yanzu, kuma a gaskiya ba ma buƙatar shi a yanzu, amma muna ajiyewa ne a gona a matsayin rigakafi. Don haka muna da isassun ajiyar da muke buƙata a ƙasa. Wanda a daidai wannan lokaci ita ma Amurka ta tsananta nata matsin lambar. An kafa shingen dakarun ruwa a tashoshin jiragen ruwan Iran tun tsakiyar watan Afrilu. Jami'an Amurka na ikirarin cewa sun ɗauki waɗannan matakai ne domin datse hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga Iran.
tare da karya tattalin arzikinta. Zan iya tabbatar muku da cewa a yanzu muna matse wuyan gwamnatin Iran, sannan ba sa iya biyan sojojinsu albashi. Wannan gagarumin tattalin arziki ne da ke shafar dukkan sansanin gwamnati daban-daban, kuma ba gudu ba ja da baya. Sai dai yayin da ake ci gaba da wannan takun saƙa, a gefe guda kuma ana ci gaba da ƙoƙarin tattaunawa ta hanyar diflomasiyya. Duk da cewa tattaunawar tana yin tafiyar hawainiya, Iran ta gabatar da wani daftarin tsarin zaman lafiya mai abubuwa guda 14, wanda daftarin na neman kawo ƙarshen faɗin baki ɗaya, a janye dakarun Amurka daga yankin, sannan kuma a janye takunkumin da aka ƙaƙaba musu. Tana kuma neman a cimma yarjejeniya a cikin kwanaki 30 masu zuwa, wanda zuwa yanzu Amurka bata bayar da amsa a hukumance kan wannan tsari ba. Wasu rahotanni kuma sun nuna cewa ana ci gaba da tattaunawa ta bayan fage, ana aikewa da juna sannan ana aikewa da juna saƙonni. Amma sai dai har zuwa yanzu akwai tazara mai nisa tsakanin ɓangarorin biyu. Iran ta ce ba za ma a tattauna maganar shirin nukiliyar ta ba kwata-kwata akan teburin. Ita kuma Washington tana ganin wannan a matsayin muhimmin jigo na tattaunawar. A gefe guda kuma hankalin ƙasashen Turai ya sake tashi. Ƙasar Jamus da Faransa sun yi ikirarin a gaggauta sake buɗe mashigin tekun Hormuz. Sannan suka kashedin cewa tsawaitar da wannan matsala na iya durkusar da tattalin arzikin duniya. Kalaman nuna gaba na ƙara ƙazanta tsakanin ɓangarorin biyu, duk da cewa ana ci gaba da kiyaye yarjejeniyar tsagaita wutar. Yanayin na ci gaba da sanya fargaba, sannan ba a san inda zai tsaya ba. Sannan wannan aiki da Amurka ke shirin yi na rakiyar jiragen ruwa zai iya sassauta rikicin ko kuma ya harzuka shi zuwa wani sabon mataki na tashin hankali. A gefe guda kuma, yayin da ake ci gaba da wannan dambarwa tsakanin Amurka da Iran, wani sabon hari da aka yi kan wani jirgin ruwa mai dakon mai a kusa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ya tada hankalin ƙasashen duniya matuƙa da gaske. Wasu makamai masu linzami ne a yau 4 ga watan Mayu suka ritsa wani jirgin ruwa mai dakon mai a nisan mil 78 a cikin teku da ke gaɓar Fujairah. Wanda idan za a iya tunawa, ko a watan Maris ɗin da ya gabata an samu rahotannin hare-hare daban-daban kan jiragen dakon mai a kusa da tashoshin ruwan da ke ƙasar UAE, ciki har da tashar Fujairah da kuma tashar Dubai, wanda da yawa daga cikin waɗannan hare-haren ana alakanta su kai tsaye ga Iran ko kuma ƙungiyoyin da ke biyayya gare ta a matsayin wata dabarar ɗaukar fansa da kuma nuna ƙarfin iko. Wanda wannan ke ƙara nuna yadda Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta zama wani ƙashin bayan wannan rikicin, ba wai kawai a matsayinta na ƙasar Gabas ta Tsakiya kawai ba, a'a, a matsayinta na babbar ƙawar Isra'ila a fagen dabarun yaƙi da tsaro. A lokacin yaƙin, Isra'ila ta girke wasu na'urorin kariya da tsaro masu matuƙar inganci a cikin ƙasar ta UAE, wanda suka haɗa da na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami na Iron Dome da kuma masu amfani da hasken leza, wato Iron Beam, tare da wasu manyan na'urorin leƙen asiri, wanda wannan ya kafa wani tarihin haɗin gwiwar soji wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma ya zama wani sakamakon kai tsaye na yarjejeniyar nan ta Abraham Accord. Wanda hakan ya sa Iran ke kallon UAE a matsayin wata babbar cibiya da ke kiyaye muradun Amurka da Isra'ila. Kuma tun a farkon wannan rikicin ta riƙa harba ɗaruruwan makamai masu linzami kan ƙasar da kuma jirage marasa matuƙa irin su Shahid 136. Duk da cewa an yi nasarar kakkaɓo mafi yawan waɗannan makaman, sai dai ya kasance wani saƙo a bayyane zuwa ga hukumomin ƙasar ta UAE. Wanda a yanzu, masu sauraro, za mu iya cewa mashigin Hormuz ya kasance wani mashigi mafi hatsari a duniya, inda duk wani motsin jirgin dakon mai ko makamai masu linzami ko kuma ma wani mataki da za a iya ɗauka yana ɗauke da sakamakon da zai shafi duniya baki ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.